Shin ya halatta mace ta yi amfani da wata hanyar ba shirka ba domin ta mallaki miji ko saurayi? Shine har ta ba da misali, ta ce wai kamar a karanta Ya Wadudu tare da sunan miji.
To, na farko dai ka ce ba shirka ba, ai akwai abin da yake biɗa ne, ba shirka ba ne. Akwai haram, ba shirka ba ne. Akwai abin da haram ne, bai kai matsayin shirka ba. Duk haramun ne, bai halatta ba. Sannan duk wata addu'a da zaki mallaki miji, sai in malamai ne suka gaya miki. Hatta karanta waɗannan kalmomin ba su da wani tushe, ba su da wani asali. Wasu ne kawai suke ƙirƙira su ce ki je ki ta yi don ki mallaki mijinki. Kuma mata, mun sha gaya muku a karatu, ku daina yaudarar kanku, na ɓata kanku lokaci. Hanyoyin mallakan miji kamar haka ne. Na farko, ki ƙoƙari ki samu karɓuwa a wajen Allah, dan Allah shi ke juyar da zukatan ainihin wato mutane zuwa wasu. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka ciyar da abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya, wallahi baka isa ka juyo da zuciyar wani zuwa ga wani ba. To ki nemi yardar Allah ke a karan kanki, ki bi Allah, Allah ya yarda da ke, ki ta kwatantawa kina rage zunubi. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, ki zama mai ladabi da biyayya, hanyar mallakan miji kenan. Duk matar da take da ladabi da biyayya, insha Allahu bi idnillahi ta'ala, Allah zai buɗa mata, in dai ba jaraba da ibtila'i ba, za ta mallaki mijinta. Abu na uku, tsafta. Duk macen da take da kula da jikinta da tsafta, to wannan za ta mallaki mijinta. Macen da ta iya abinci tana iya mallakan miji. Macen da ta riƙe uwar miji da uban miji tana iya mallakan miji. Macen da take kula da dukiyar miji tana mallakar miji. Macen da bata da kwaɗayi tana mallakar miji. Macen da bata da tsiwa tana mallakar miji. Macen da take da tausayin mai gidanta tana da mallakar miji. Waɗannan duk hanyoyi ne na shari'a da aka halatta miki da kyautatawa miji. Ana mallake miji kyautatawa, faɗa masa abubuwan alheri. Wallahi idan namiji ya samu mace mai kula da shi, kyautata masa, wallahi sai ka ga wato subhanallah, yadda ka san jariri ne a hannun uwarsa. Don haka kar ki je ki shiga wani abu wai na mallakan miji. Duk wani abin da suke raba muku na mallakan miji, in dai ba dokar shari'a ba ne, in dai ba wani abu ne na aiki da zaki yi ba, to wallahi kar ki je ki shiga. Kuma wannan Ya Wadudu da kika faɗa, ba Allah ne ya ce a faɗa ba, ba annabi ne ya ce a faɗa ba. Wasu ne kawai suka je suka gaya miki, kuma ba lalle ya miki aiki ba. Allah ganar da mu, Allah samu dace.